To wannan ai ƙarar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana ka zauna kai tafi da hannunka na hagu, ko ka zauna kai tafi da hannunka na dama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana wannan ƙarara. Hadisin na cikin Sunan na Imam Abu Dawud da Sunan na Imam Tirmidhi da Sunan na Imam Ibn Majah. Haramun ne mutum ya zauna ya yi tafi, kamar yadda haramun ne mutum ya zauna rabin sa na inuwa, rabin sa na rana. Kar ka tsaya rabin ka inuwa, rabin ka a rana. An gane ko? Kamar yadda duk a lokaci ɗaya ma'aikin Allah ya hana tagumi haka. Ka zauna kai tagumi, wanda haramun ne. Ka zauna kai tafi, haramun ne. Ka zauna rabin ka na inuwa, rabin ka na rana, ko kwanta rabin ka na inuwa, rabin ka na rana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana wannan. Ka yi tafiya da takalmi ɗaya, ƙafa ɗayan takalmin ka ya tsinke, sai ka yi tafiya da ɗaya. To wannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana. Kuma waɗannan abubuwa su suke nuna maka irin adalcin musulunci. Wato kai a karan kanka ba a yarda wani ɓangare na jikinka ya cutar da wani ɓangare ba. An wajabta maka adalci hatta a gangan jikinka. Domin a lokacin da ka zauna kai tafi, to kaman ka saki nauyinka ne duka ga wata gaba wadda Allah ta'ala bai yi ta don ta ɗauke nauyinka duka ba. Mun gane ko? Allah bai halicci hannu irin yadda ya halicci kafa ba. Kaga kafafuwa an yi su don su ɗauke mai nauyin bawa, amma ba a yi hannaye don su ɗauke nauyin bawa ba. Da haka a lokacin da ka zauna kai tafi, to ka zalunci hannunka, ba kai mata adalci ba. Kun gane ko? Ba kai ma hannunka adalci ba. Kuma shi yasa ga a likitance haka ɗin yana samar da ciwon shashi, paralyze. Yana daga cikin abin da ke kawo ciwon paralyze, ciwon shashi guda, mutum ya yawaita yin dafe. Sai ma'aikin Allah ya hana. In ka zauna rabinka inuwa, rabinka a rana, wani ɓangaren ka ba shi jin daɗi, wani ɓangaren ka ba shi wahala, to an hana. Haka in kai tafiya da takalmi ƙafa ɗaya, wato kai karan kanka ana so ka yi wa kanka adalci. Kar ka gajiyar da wani ɓangare na gangan jikinka a daidai lokacin da za ka gatanta wani ɓangare. To ballantana maƙwabtanka, ballantana iyalinka, ballantana sauran waɗanda suke ƙarƙashinka. Kun gane ko? Kaga duk waɗannan abubuwa sai mu kiyaye su. Haramun dai an hana. So abu na gaba, alhamdulillah, kwamitin marayu Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. A bana yunkurin da aka yi kan wannan aiki, alhamdulillah, an fara samun wasu abubuwa. Mutane sun fara responding game da kira da aka yi a taimaki marayu. Da haka zuwa yanzu, kafin mu gabatar da babban gangami, babban gidauniya da zai zo daga baya, bayan wadda muka ce za a yi a yau, wannan abin da aka fara samu a abin da ya shafi taimakawa marayu, muna da shinkafa buhu 55 zuwa yanzu. Muna sa ran in Allah ya yarda a samu kaman buhu 350. Amma yanzu dai muna da buhu 55 na taimakon marayu. A yanzu waɗannan suna ƙasa. Allah ta'ala ya sa kan yawa duk wani wanda ya bada diretiya ɗaya a cikin wannan buhu 55 ɗin. Allah ta'ala ya ninninka masu dukiyarsu. Ubangiji ta'ala ya sa albarka a kasuwancinsu, a aikinsu, a nemansu. Allah ta'ala ya sa albarka a zuriyarsu. Sannan muna da masara buhu 8. Muna addu'a ta alkhairi ga duk wanda ya bada tiya daga cikin wannan buhu 8 na masara, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan muna da dawa buhu 2, buhu 2 da tiya 8.
Dawa buhu 2 da tiya 8, dukan shi gudunmuwa ne na marayu. Allah ta'ala ya sakan yawa waɗanda suka bayar da alkhairi. Sannan muna da gero buhu 1. Allah ta'ala ya sakan yawa waɗanda suka ba da da alkhairi, ya rubanya musu dukiyarsu. Sannan muna da buhun dabino guda biyu a yanzu haka a hannu. Allah ta'ala ya sakan yawa waɗanda suka ba da wannan contribution ga marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna da madara ta sachet pieces 75. Allah ta'ala ya sakan yawa waɗanda suka kawo wannan gudunmuwa da alkhairi. Sannan muna da Ovaltine ta sachet guda 90, pieces 96, pieces 96. Allah ta'ala ya sakan yawa waɗanda suka ba da da alkhairi. Sannan akwai yadi 40 na tufafi da za a ɗinka wa marayu zuwa yanzu. Muna fatan dukkan waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ya saka masu da alkhairi. Ana neman turaman atamfofi, ana neman yaduddukan shadda da sauran kayayyaki da za a yi wa marayu kayan sallah. Mun gane ko? Ana neman leshi-leshi da sauran tufafi. Sannan akwai makaroni katan 10. Ana da makaroni katan 10 zuwa yanzu. Allah ta'ala ya saka yawa waɗanda suka ba da da alkhairi. Akwai taliya katan 5. Sannan akwai siga kaman kwatan buhu, wato 1 bisa hudun buhu. Sannan akwai tsantsan kuɗi 63,310. To amma gidajen da za a taimakawa a nan Makera suna da yawa, wato a wannan yanki na Makera akwai gidaje kwatankwacin gida 128, duk magidantan sun rasu. Gidaje ne na orphans, gidajen marayu ne kwatankwacin gida 128, 128 houses ake da su, dukkansu gidajen marayu ne. Kowane gida yana jiran kwamitin marayu su taimake shi da tufafi da abinci. Kaga aikin da ke gaban mu ba wai ƙaramin aiki ba ne. Sannan akwai marayu kwara-kwara, marayu maza da mata, kwatankwacin 450. Wannan kafin a yi updating kenan, domin ka ko a yau waɗansu marayun sun karu. Domin na'ibin wannan masallaci mai albarka, Malam Abdullahi, Allah ya gafarta masa, dattijan arziki, babban malami, mutumin kirki, Allah ta'ala ya masa rasuwa a jiya. A ɗazu muka yi masa jana'iza. Kaga 'ya'yansa sun zama marayu. Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ta'ala ya ba iyalin shi jura wannan rashin. Allah ta'ala ya haska kabarinsa. Da haka 'yan uwa musulmi, muna ci gaba da kira akan a taimakawa maraya, a taimaka ma marayu. Wannan kira a taimaki marayu an fara shi tun farkon Ramadan. Kaga lokacin Malam Abdullahi yana da rai. To gashi yanzu 'ya'yansa na cikin waɗanda za a sa su a lissafi. Kaga abin da Allah ta'ala ya faɗa: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ta'ala ce: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqillaha wal yaqulu qawlan sadida. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Allah ya ce, haba mutane, ya ake kiran ku taimaki marayu kuna nawa? Ya ake kiran ku ku taimaka ma marayu kuna rowa? Ku ji tsoron kuma fa kar ku bar naku zurriyar, kar ku bar naku ƴaƴan, ku bar su ƙanana masu rauni, suna buƙatar a taimaka musu. Ko da kai mai kuɗi ne, duk ran da aka ce baka, kana buƙatar a taimaki ƴaƴanka da shawarwari da kansilin ɗinsu, ɗora su akan hanya. In kana taimakon marayu, wallahi in Allah ta'ala ya sa ka bar duniyan nan, ba za ka walakanta ba. A duk lokacin da za a yi kira ka taimaka marayu sai kai ruwa, Sai ga in ka mutu, duk abin da ka mutu ka bari, sai ga ba zai albarka ba, Allah ya lalata shi. Amma ka taimaka ma marayu, in ka taimaka ma marayu sai Allah ta'ala ya taimake ka. Kuma wallahi duk abin da ka ba da, to ka san cewa Allah ta'ala zai ba da ninkin shi. Kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ya ciro dukiya ya taimaki marayu. Ganawa, kowa ya saka, kowa ya saka taimakon marayu. Alaran masa naka, kowa ya sa nashi. Ka tabbatar da ka taimaka ma maraya. Wallahi in ka taimaki maraya, Allah yana gani. In kai ma maraya kwange, kai ma maraya coge, kai masa rowa, wallahi Allah yana kallon ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari, ya ce wata rana aka haɗa hadari, gari ya haɗa hadari ta ko'ina. Sai aka ji ana kwala ma hadarin kira, ana cewa ya kai hadari, kar ka zubar da ruwanka a gonan kowa sai gonan wana kawai. Ana kwalawa hadari kira, ana masa umarni kar ya ruwa a gonan wani in ba gonan wana ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutane da suka ji haka sai hankalinsu ya tashi. Daga saman bakwai ana kiran hadari, ana ce ma hadari kar ya zubar da ruwansa a kowace gona sai gonan wane. Sai aka kira sunan wanda za a yi ruwa a gonan shi. Sai suka fita bayan gari, mutanen gari suka fita daji, suka je gonakai, sai suna ta kallon me ke faruwa. Suka ga hadari ya kada, can sai suka ji ruwa na zuba a gonan wani bawan Allah. Shi ko mutumin ya tsaya a gefen gonar yana kallon ikon Allah, ana ruwa a gonansa kawai banda gonan sauran jama'a. Sai mutane suka tambaye shi, suka ce, bawan Allah, mai sunanka? Sai ce, suna nawa ne. Sai ya faɗi sunansa. Sai suka ce, wallahi mun ji ana kiran hadarin nan daga saman bakwai, ana ce ma wannan hadarin karye ruwa a kowace gona sai gonanka. Sai muka ji ana faɗin sunan nan naka da ka faɗa mana. Don Allah, me kake wa Allah har ka kai matsayin da za a ce wa hadari karye ruwa a gonan kowa, ba a son albarkan sama ya samu gonan kowa sai gonanka? Me kake wa Allah ne? Sai ce, to ni dai ka'ida ta tunda na taso, duk abin da Allah ya bani na dukiya, a gona na samu, a kasuwa na samu, duk abin da na samu, to ina kasa shi kashi uku. Kashi na farko, ya ce ina kasa shi kashi uku. Kashi na farko sai in ba da shi sadaka fi sabilillah, a taimaka ma marayu, a taimaka ma gajiyayyu, a taimaka ma miskinai. Kashi na biyu sai in ciyar da iyalina, da shi nake ciyar da iyali, in hidiman 'ya'yana, in hidiman iyalaina. Kashi na uku sai in ja jari da shi. Ya ce ni duk abin da na samu kun ji yadda nake yi da shi. Wannan hadisin fa sahihin hadisi ne, yana cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira ne. Ku karanta Riyadu Salihina, hadisin yana na a ciki. Mun gano wannan da kyau? To ka'idar Allah kenan. Wannan bawan Allah tun da ya damu da Allah, yana ɗiban dukiyarsa ya taimaki marayu, ya taimaki gajiyayyu, sai da ya kai matakin da Allah ta'ala zai saukar da albarkansa daga sama. Sai Allah ta'ala ya ce kar wato kar albarkan kai ya samu kowace gona sai gonan wannan mutum. Wallahi sadaka ba ta ƙarawa dukiya komi sai haɓaka. Don ka taimaki maraya, ka ba shi buhunan shinkafa, ka ba shi buhunan masara, don ka fito da yaduddukan shadda, don ka fito da atamfofi, don ka siyo leshi-leshi a rabawa marayu, wannan ba zai sa dukiyarka ta ci baya ba. Don ka cire 1,000, 2,000, 3,000 ka taimaki marayu, wannan ba zai sa dukiyarka ta ci baya ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam A ingantaccen hadisin Abu Kabsha Al'anmari wanda yake cikin Sahihu Jami'in Sagir, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Thalathatun uqsimu alaihin," ko "Thalathun uqsimu alaihin," ina muku rantsuwa da abubuwa uku. Abu na ɗaya, ma naqasa malu abdin min sadaqa. Wallahi dukiyar wani bawa ba za ta taɓa ci baya ba, ba za ta taɓa raguwa ba, ba za a samu karyewan jali ba, ba za a samu lalacewan tattali ba, tattalin arziki ba, don an ba da sadaka. Ma naqasa malu abdin min sadaqa, dukiyar wani bawa ba ta taɓa ci baya ba don ya ɗauki sadaka ya ba da. Wa ma zulima abdun mazlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu azza wa jalla izzan. Ba yadda za a yi a zalunce ka, ka yi haƙuri, sai Allah ta'ala ya mayar da zaluncin da aka yi maka ya zama ɗaukaka gare ka. Wa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba fakrin. Ba yadda za a yi mutum ya buɗe ma kansa ƙofar bara, ƙofar roƙo, tumasanci, bambaɗanci, kare kai na tsakankanin rumfunan kasuwa, kare kai na tsakankanin ofisoshin gwamnati, kai komo tsakankanin falolin mawadata, ɗabi'ar alaba ku mu samu, maula da bara da tumasanci. Duk mutumin da ya buɗe ma kansa wancan nan ƙofa ta ɗan Allah ku taimake ni, ku agaza mani, babata ta rasu, ɗana ma saura minti 10 ya rasu, ka iya ta ƙarya. Wallahi duk wanda ya buɗe ma kansa wancan nan ƙofa ta roƙo da bara, sai Allah ya buɗe masa ƙofan talauci. Mu kam a masallaci duk wanda ya miƙe ya ce a taimake ni, a taimaka mana don girman Allah, to ku taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Man sa'alakum billahi fa'tuhu," duk wanda ya ce ku bani don Allah ku bashi. Amma shi da kuka bashi, wallahi in bai cancanci sun sadaka bai je yana ci, sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Innama duniya li arba'ati nafar." Duniya gaba ɗayanta mutane huɗu ke cikinta. Abdin razaqahu Allahu ilman wa malan, fa huwa yattaqi fihi rabba wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, wa hadha bi afdalil manazil. Bawan da an bashi ilimi, yana da wayewa, ya san yadda duniya take, duk abin da ka tara, wallahi al'azim ba za ka je da shi kabari ba. Ya gane yadda duniya take, yana sadaka. Ma'aikin Allah ya ce, "Wa hadha bi afdalil manazil." Wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman. Sai mutumin da yana da dukiya amma bai da wayewa, bai da ilimi, daƙiƙi ne, baya taimakon mutane da dukiyarsa, baya taimakon marayu, bai san haƙƙin Allah cikin dukiyar shi ya taimaki marayu ba. La ya'malu lillahi fihi haqqa, baya fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Wa hadha bi akhbathil manazil," wanda ya fi kowa kaskanci. Sai wa abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan fa huwa sadiqun niyya yaqulu law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulanin. Mutumin da ba shi da kuɗi, talaka ne, amma yana iya ƙoƙarinsa kan ka'idan liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar gwargwadon ikonsa. An zo za a taimaki marayu, Allah ta'ala alaramma ya ce kowa ya ciyar gwargwadon ikonsa. Liyunfiq dhu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
In ya ba da me zai faru?
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allahu akbar. Jama'a, kar ai kira a taimaki marayu sai ka ce ai sai Alhaji wane, ai sai honorable wane, ai sai wane. A'a, gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon yadda za ka taimaki maraya. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Allah ta'ala ce kowa ya ba da gwargwadon ikonsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka takaita mashi arzikin shi, bai da kuɗi mai yawa, Allah ta'ala ce ya ba da gwargwadonsa.
Ya ba da gwargwado, iya gwargwadon abin da ke a jihunka, iya wannan abin Allah zai baka tambaya a kai. Akwai sanda wani zai ba da 1,000, wallahi wani ya bashi ya ba da 10,000, mai 1,000 fi shi lada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana kira irin wannan, a taimaki marayu, a taimaki miskinai. Sai wani mutum sai ya kawo dirhami ɗaya baya, wani sai ya zo ya ba da dirhami 2. Sai ma'aikin Allah ya ce sabaka dirhamun dirhamaini, dirhami ɗaya ya fi dirhami 2. Sabai suka ce kaifa yasbiqu dirhamun dirhamaini, ya za a ce wani ya ba da 1,000 amma ya fi mai 2,000 lada? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mai 1,000 can shikenan masa, ya kawo duka ya ba da. Mai dirhami 2 ɗin can yana da guda 10, sai kawo 2 ya ba da, ya riƙe 8. Da haka wancan ya fi shi lada. Jama'an musulmi, mu taimaki marayu, mu taimaka ma maraya, wallahi sai Allah ya taimake mu. Kafilul yatimi ana wa huwa ka hataini fil janna. Al-imam al-Bayhaqi a cikin as-Sunan al-Kubra ya kawo wani hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na zo zan shiga aljanna, sai na ga wata mata tana ƙoƙarin kai kafanta. Sai na ce ke kuma awa, ke kuma awa? Sai ta ce ni ba wata bace ba, fa inna ma ana imra'atun kafilatul yatim, ni wata mata ce mai taimakon marayu. Annabi ce eh, kin cancanta. To yana shiga sai ita ce ta biyu a shiga aljanna. Ku karanta as-Sunanul Kubra na al-Imam al-Bayhaqi. Batun taimakon maraya ba ƙaramin al'amari ba ne. Da Allah ta'ala ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Me Allah ya ce? To da yawa daga cikin malamai sun ce na daga cikin cin dukiyar marayu kawai ka hana su sadaka. Ba wai mahaifinsu ya bar mutu ya bar masu gado ka cinye shi kadai ne cin dukiyar marayu ba. Inda za ka hana maraya haƙƙinsa da Allah ta'ala ce a bashi, don wallaki haƙƙinsu ne, wallaki haƙƙinsu ne. Aya ce karanta Alƙur'ani. Mai Allah ya ce alarama wa'atul qurba.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كريم.
Allah ta'ala ce wa atul qurba haqqahu.
وآت ذا القربى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Jama'an musulmi, ku je ku karanta littafin babban malami Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Mushkilatul Faqr wa kaifa alaja al-Islam. Mushkilatul Faqr wa kaifa alaja al-Islam. Za ku jina daga cikin bayanai da yayi, ya ce lokacin duk da aka ce ka ba maraya gudunmuwa sai ka hana shi, to ka ci haƙƙin shi. Da haka jama'a a taimaka ma marayu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kuma wancan nan gidauniya ta fara kenan tun daga yanzu. Za a yi ta wannan gidauniya a aiko da shi, a nemi ɗan kwamitin marayu suna nan masallaci, duk wanda zai kawo gudunmuwa na abinci ko na tufafi ko na dukiya don a taimaka ma marayu. Kun ji akwai marayu kimanin 450, akwai gidaje na marayu magidantan sun rasu a nan yankin kaɗai na Makera kimanin 128. Kaga bai dace mu kwanta ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka musu. To jama'an musulmi, muna karanta ayoyin da ke bayani dangane da ɓoye ilimi.
Shine muka ce za mu ƙarƙare bayani kan waɗannan ayoyin da ainihin bayanai da babban malami al'imamul Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Al'imamul Qurtubi da yake bayani dangane da waɗancan ayoyi da suka hana a ɓoye ilimi, shine sai ya ce, wa hadhihi al-aya, wacannan aya, wa in kanat khasatan bi bani Isra'il, duk da ayar ta sauka ne akan Yahudawa da Nasara, fahiya tatanawalu man fa'ala fi'lahum, amma ta ƙunshi duk wanda ya aikata aiki irin nasu, ya riƙa ɓoye ilimi, ya ƙi karanta, ya ƙi wa'azi, ya ƙi faɗakar. Faman akhadha rashawatan, duk mutumin da ya karɓi cin hanci, ala taghyiri haqqin, dan ya canza wani haƙƙi, ƙila alƙali ne, ƙila wani mai iko ne, ƙila wani malami ne, sai aka ba shi kuɗi sai ya ƙi faɗin gaskiya, au ibtalihi, ko ya ɓata gaskiya alhalin ya santa, awinta na aminta alimi ma wajaba alaihi, ko ya iya karantar da abin da ya wajaba a gare shi ya karantar, au ada ma alimahu, ko ya karantar da abin da Allah ya sanar da shi. Duk mutumin da ya aikata ɗaya cikin waɗannan ayyuka, wa qad ta'ayyana alayhi, alhalin kuma karantarwan ya wajaba gare shi, ya ƙiya karantar hatta ya akhudha alayhi ajra, ya ce sai an biya shi, faqad dakhala fi muqtadal ayati, to ya shiga cikin faɗin abin da ayar take hukuntawa. Wallahu a'lam. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce Allah shine mafi sani. Wa qad rawa Abu Dawud an Abi Huraira, ya ce al-Imam Abu Dauda ya rawaito daga Abu Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhu Allah azza wa jalla, duk wanda ya koyi wani ilimi, ilimin da ake neman lahira da shi, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, sai dai bai koyi ilimin ba sai dan kadai ya samu kwalamar duniya, lam yajid arafal jannati yawmal qiyama, to ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Duk mutumin da dama ya karatun musulunci ne dan kadai ya samu duniya, to ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Wannan hadisin yana cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan na al-Imam Abu Dauda da Sunan na al-Imam Ibn Majah. To sai al-Imam al-Qurtubi ya ce, wa qad ikhtalafa al-ulama fi ahd al-ujrati ala ta'lim al-Qur'ani wal ilm. Malamai sun yi saɓani, shin ya halatta a biya ka in ka karantar da alqur'ani ko ilimin musulunci? Li hadhihi al-aya, saboda ayan nan da muke bayanin ta ne, innal ladina yaktumuna, an gane ko, wa ma kana fi ma'anaha, da ayoyin da suke da ma'ana irin tata. Famana azalika Zahrawi wa ashabur ra'ayi, al-Imam Zahrawi da shi da ƴan maskaban al-Imam Abu Hanifa, ƴan Hanafiya, suka ce haramun ne ka karantar da alqur'ani ko hadisi ko ilimin musulunci a biya ka. Wa qalu la yajuzu akhadhu al-ujrati ala ta'lim al-Qur'an, suka ce bi halatta ba ka karɓi lada a biya ka don ka karantar da alqur'ani, li'anna ta'limahu wajibun min alwajibati, suka ce domin karantar da alqur'ani ai yana cikin wajibai a musulunci, allati yuqtatu fiha ila niyyati taqarrubi wal ikhlas, wadda duk lokacin da za a karantar da alqur'ani za a so ka inganta niyyarka, ka karantar da alqur'ani ne dan Allah. Fala yu'khadhu alayka ujratun, sai suka ce ba a karɓar lada in an karantar da alƙur'ani, kasalatu wasu siyami, yadda ba za ka yi sallah a biya ka ba, ba za ka yi azumi a ce ga kuɗin azuminka ba, to haka ba za a karantar da alƙur'ani a ce ga kuɗin karantarwanka ba. Wa qad qala Allah ta'ala, alhalin ko Allah ta'ala ya ce, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wato wa aminu bima anzaltu.
بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce kar ku riƙa siyar da ayoyina da kuɗi kaɗan. Da haka in ka karantar da alƙur'ani aka biya ka, sai suka fassara haka ɗin da cewa Wato ka siyar da Alƙur'ani ɗin ke. Kaga zuwa yanzu hujjansu guda biyu ne. Hujja ta farko, ƙiyasin karantar da Alƙur'ani da sauran ilmummukan addini da sallah da azumi. Sun yi ƙiyasinsa yadda duk malamai sun yarda bai halatta ba ka yi sallah a biya ka, ka yi azumi a biya ka kuɗin azuminka. Duk wannan bai halatta ba da ijma'in duka malamai. Suka ce to yanda bai halatta ka yi sallah ka yi azumi a biya ka ba, to haka ma ai bai halatta ka karantar da Alƙur'ani a biya ka ba. Kaga wannan kiyasi suka yi. Hujjarsu ta biyu kuma ita ce wancan aya da Allah ya karanta mana cikin Suratul Baqara.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Na'am.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Na'am. Na'am.
فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Yawwa, full stop alarama. Muhallin shahid, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kar ku siyar da ayoyi na kuɗi kaɗan. Hujjar su ta bi kenan. Sai suka ce wa rawa Ibn Abbasin annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Hujjar su ta uku suka ce ai Abdullahi dan Abbas ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah ya ce muallimu subyanikum shirarukum, masu karantar maku da yara, kaga malaman islamiyya kenan ko, su suka fi kowa sharri. Aqallukum rahmatan bil yatim, sun fi kowa rashin tausayawa maraya. Wa agladuhum alal miskin, sannan malaman islamiyya suna kausasa wa miskinai talakawa, sun fi son ƴaƴan masu kuɗi. An gane ko? Ba son ƴaƴan talakawa, misali abin da hadisin ke cewa kenan. To amma a gurguje kun ji hujjan ƴan maskaban al-Imamu Abu Hanifa ta uku da al-Imamu Zahrawi, hujjar su kenan wannan. To amma wannan hadisin ai hadisin ƙarya ne. Al-Imamu Ibn al-Jawzi, wato al-Imamu Ibn al-Jawzi ya kawo hadisin a cikin littafinsa Al-Mawdu'at, mujalladi na 1 shafi na 222, ya ce hadisi ne na ƙarya. Hadisin yana da kissa. Sai Ibn Umar At-Taimi, an gane ko, ya ce wata rana ina zaune a wajen Sa'ad ibn Darif al-Iskaf, ina zaune a falon shi, sai ga yaron shi ya shigo yana kuka. Sai yaron shi ya zo a guje ya dawo daga Islamiyya yana kuka. Faqala, sai Sa'ad ibn Tarif al-Iskaf sai ce wa yaron, ya bani, ya kai yaro na, malaka me ya faru kake kuka, me aka yi maka? Sai wannan yaro na sai ya ce darabanil muallim, malamin islamiyyar mu ne da ke ni. Sai ce malamin ya dake ka? To yau ko sai na tona malamin islamiyya asiri. Sai ce haddathani Ikrimatu an Ibn Abbas. Nan take sai ya tara jama'a ya kirkiri wani hadisi. Sai ce wai Ikrimatu ya bashi labari, shi kuma Ikrimatu ya ji daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shirarukum muallimu zubyanikum, mafi sharrin ku yara, malaman yara, malaman islamiya, aqallukum rahmatan alal yatimi wa agladuhum alal miskin. Sai kirkiro wannan hadisi, shine al-Imam Ibn al-Jawzi ya ce wallahi wannan hadisin na ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba. To amma gashi ƴan maskaban al-Imam Abu Hanifa sun yi hujja da shi wajen haramtawa malaman islamiyya da malaman alkur'ani su karɓi kuɗin Laraba ko kuɗin wata ko albashi wajen karantar da Alkur'ani. Da Allah mun fahimci wannan da kyau. Sai ya ce warawa Abu Huraira qala qultu ya Rasulullah. Kaga hujjar su ta huɗu kenan ko? Suka ce ga wata hujja. Abu Huraira ya taɓa cewa ya ma'aikin Allah, ma za ta qulu fil muallimina, me za ka ce game da malaman islamiyya? Qala, wai sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce dirhamukum haramun, Wa sawbuhum suhutun wa kalamuhum riya'un. Ai matsalan malaman Islamiyya, duk in ka gansu da kuɗi to albashin makarantar Islamiyya ce, to kuma haramun ne. Sannan wai Annabi ya ce in ka ga malaman Islamiyya sun sa riga, malaman allo, malaman Ƙur'ani, to yadda aka yi da kuɗin da za karantar da Ƙur'ani ne, to kuma suhutu ne, wuta ce. Da haka shi yasa maganganun su ma wai tun riya ne. To kai kaga wannan hadisi ai na ƙarya ne, bai da wani asali, hadisin ƙarya ne. Mun gane ko? Bai tabbata ba. Karanta tafsirin al-Imam al-Qurtubi, ni ma daga nan nake karanto waɗannan bayanan. An gane ko? Sai ce warawa Ubada ibn Samit. Sannan hujjar su ta biyar suka ce ai Ubada ibn Samit ya ruwaito, ya ce allamtu nasan min ahli suffatul qur'ana wal kitabata. Yace na koya ma waɗansu mutane cikin talakawa da ake kiransu ahli suffa, su Abu Huraira, talakawa ne suna zaune a barandan masallacin ma'aikin Allah, a nan suke kuni, Annabi yana ciyar da su, yana karantar da su. Sai Ubadatu ibn Samit ya ce sai na karantar da su Qur'ani, na kuma koya masu rubutu. Fa ahada ilayya rajulun minhum qausan. To da yake talakawa ne ba su da komi, amma ɗayansu yana da baka. Kun gane baka irin da ake harbi ɗin nan da ita. Sai ce sai ɗaya daga cikinsu ya ce gafarta malam, ga baka, sai ba ni kyautan baka. Fa qultu laysat bi malin. A zuciyata sai na ce to ai ba kuɗi ya bani ba, ai baka ce, bari in karɓi bakan nan. An gane? In na karɓa mai zan da ita? Sai na ce wa armi an hafi sabilillah, zan je in yaƙi kafure ne da ita saboda Allah. Fa sa'altu an ha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kafin in fara amfani da ita sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin na iya amfani da wannan bakar da ɗalibai na suka bani? Fa qala, sai ma'aikin Allah ya ce mani, in sarraka an tutawwaka biha tawqan min narin faqbilha. In kana so a mayar maka da ita sarƙar wuta to ka karɓa. Shine in sarraka, in zai faranta maka rai, an tutawwaka biha tawqan min narin, a mayar maka da ita sarƙan wuta. Shine a tsauku, sarƙan wuta. Daga nan ne Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم.
Na na Na.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Na.
ولله ميراث السماوات والأرض.
Na.
والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli. Kar waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa su yi tsammanin huwa khairan lahum, su yi tsammanin alkhairi ne gare su. Wallahi duk wanda aka ce ya ba da abin da Allah ya bashi na falala, in dukiya Allah ya baka to falalar Allah kenan gare ka. In ilimi Allah ya baka to ilimin nan shine falalan Allah gare ka. To kar kai tsammanin an ce ka taimaka ma maraya, ka taimaki marayu wanda kai ma baka fi ƙarfin ƴaƴanka zama marayu ɗin ba, amma sai kai rowa. Sai Allah ya ce to wala ya hasabanna alladhina yabkhaluna, waɗanda suke rowa kar su tsammanin, kar su zaci bima atakum Allahu min fadlihi, suna rowa da abin da Allah ya ba su na falala, dukiyar da Allah ya ba su an ce su ba maraya ba za su ba shi ba, ko sai su riƙa mashi koro. In ilimi Allah ya bashi sai aka ce to ya karantar da ilimin, ya bayyana ilimi, ba zai bayyana ba, yana rowan abin da Allah ya bashi. Allah ya ce kar ya zaci huwa khairan lakum, wannan rowan wai alkhairi ne gare shi, wai rowar da yake zai sa Allah ya haɓaka masa dukiyarsa. Allah ya ce a'a, bal huwa sharrun lakum, bal huwa sharrun lakum. Wallahi rowa sharri ne ga maruwata. Ku karanta littafin Alwabilus Sayyib min al-Kalimi Tayyib Hujjar da al-Imam Ibn al-Qayyim ya siffanta marowata, wallahi marowaci wa Ibn al-Qayyim sai da ya ce wallahi marowaci mara taimako ko ya ce bagidun inda Allahi, bagidun inda rasulihi, bagidun inda mu'minina, bagidun inda ahlihi, bagidun inda auladihi. Ya ce marowaci Allah bai san sa, annabi bai san sa, mummune ba sa san sa, jama'a ba sa san sa, marowaci dangin shi ba sa san sa, ƴaƴansa ma ba sa san sa. Ku karanta Alwabilus Sayyib. Alhamdulillah, wannan majalisi namu ana hoɓɓasa. Yanzu kwamitin marayu suka miƙo man yanzu yanzu ɗan nan a nan gurin mun tattara 30,595. Sannan kuma mun samu huluna guda biyu. Tsantsan kuɗi mun tattaro 30,595. Kaga 30,595 su 20 nan gaba. Gobe 30,000 da biyar da wani abu. Jibi gata kullum haka gan Allah ta za mu ma marayu togayen riguna da manya-manyan malum-malum da manyan kuguna insha Allah. Mun gane ko? Allah ya ce to in ma dai kana da rowa, ai walillahi mirasu samawati wal ard. Wallahi duk abin da ka gani na dukiya a sama da ƙasa, ko kun san Allah ne zai gaje ta? Kowa zai mutu ya bata anan, da benaye da motoci da bankuna da gold da zinare da duk kayan dukiya, ina za a bata jama'a? Wa zai gaje ta? Duk Allah zai gaje. Da haka in ka hana mutuwa ba kuma ma ka bada, in ba haka ba kawai kana cikin tafiya mota ta kulu-kulu kubra da kai, shikenan fa ka hana maraya kuma ka yi azzat. Kai baka ba maraya ba kuma gashi baka zauna duniyan ba. A taimaki marayu jama'a. To kaga shine a nan wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ma Ubadatu bin Samit, in kana son a yi maka sarƙan wuta da abinda ka karɓa ɗin nan na baka a wajen ɗalibanka, to ka karɓa. Mun gane wannan da kyau? To amma kun ga shi ma wannan hadisin ai da'ifi, yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad da Sunan na al-Imam Abu Dauda da Sunan na al-Imam Ibn Majah da Akhbarul Asbahan na al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani da makamantansu, da al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Amma wallahi hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Mun gane ko? Waɗannan su ne hujjojinsu. Jama'a, kun ji hujjojin waɗanda suke ganin cewa bai dace a buɗe makarantar islamiyya kuma a ce an sa kuɗin time ba, a ce akwai school fees, a'a, ana biya termly ko ana biya yearly, suka ce a'a, ko a riƙa biyan malaman islamiyya ko na hadda wikili, suka ce a'a, su fi sabilillahi. In ji al'imamu Zaharawi da shi da askabun ra'ayi, wato 'yan maskaban al'imamu Abu Hanifa. To sai al'imamu Al-Qurtubi sai ya ce wa ajaza akhadha al-ujrati ala ta'limil Qur'ani Malikun. Imamu Maliku, imamu daril hijra, babban malamin Madina. Akan ce ba a fatawa in Maliku na gari ko babban malami. Akwai wani hadisi cikin Sunan na al-Imamu Tirmidhi, wa in kana bai inganta ba, amma dai in dan baku labarin shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace yushaku an yadriba nasu akabidal ibil falam yajidu aliman min alimi Madina. Wallahi mutane lokaci ya kusa za su yi amfani da duk wani nau'in mobility, duk wani nau'in abin hawa, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ce, za su hau su zaga gabashin duniya da yammacinta, ba su samu malami mai ilimin malamin Madina ba. Sai annabi ya tsaya ana. Abu Ishaq Tirmidhi sai ya ce wallahi annabi Imam Malik yake nufi, za a kewaye duniya kakaf ba malami kamar Maliku. Hadisin bai inganta ba, amma kaga yana nuna maka shi Abu Ishaq Tirmidhi ya yarda duk duniya ba malami kamar wa. To Imamu Maliku ya ce ya halatta malaman islamiyya su ja kaya ƙarshen wata, ya ce ba komi. Malaman hadda ya ce ku ci gaba da karɓan albashinku, in ji Imam Maliku. Ba shi kaɗai ba, wa Shafi'i, al'imamul Qurtubi ya ce Shafi'i ma ya yarda.
Wa Ahmad bin Hanbal, al-Imam Shafi'i, babban malamin nan mai ƙwaƙwalwa, saboda tsabagen ƙwaƙwalwa, shi in zai karatu, in zai karanta wannan page ɗin, sai ya samu farar takarda ya rufe wannan page ɗin. Haka Shafi'i yake. In ba haka ba, in yana cikin karanta wannan page ɗin, sai idan shi ya kyallara, sai ya hango ta kalma a nan. To in ya zo zai ba da hadda, zai haɗa da ita, zai ji ta zo. Shi duk abin da ya karanta sau ɗaya ya haddace, mujalla ce, jarida ce, ko me. Imamu Shafi'i, an gane ko? Allah ta'ala ya gafarta masa. Haka al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, shi ma ya ce a karɓi kuɗin Laraba ba komi. Haka Abu Thawr, shi ma al-Imamu Abu Thawr wa aksarul ulama'i. Al-Imamu al-Qurtubi ya ce malamai da yawa sun ce ya halatta a riƙa karɓan kuɗin an karantar da Qur'ani, li qaulihi alaihi salatu wassalam, saboda ma'aikin Allah ya faɗa fi hadisi Ibn Abbas, a hadisin Abdullah ibn Abbas, hadisin ruqya, ya ce inna ahaqqa ma akhastum alayhi ajra, mafi cancanta abin da yafi komi dacewa sai an biya ku, ba abin da yafi cancanta ku karɓi lada kansa sama da kitabun lahi, littafin Allah. Yace to wannan hadisin kaga ƙarara ne, akhrajahu al-Bukhari. Qurtubi kuma ya ce yana cikin Sahih Bukhari, hadisin na cikin Bukhari. Wa huwa nassun yarfa'u al-khilafa, ya ce wannan hadisin ya tsince duk wani saɓani, ya dakatar da duk wani saɓani. Qata'ar jahizatu qawla kulli khatibi, da haka ya halatta a riƙa karɓan kuɗi a islamiyu, an gane ko? Sai ya ce fayan baki an yi awwala alaihi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce gaskiya ya kamata a tsaya a nan, a tsaya kawai, a tsaya a wannan karatun, a bashi a haka, a ce ya halatta malaman Qur'ani na Asabar da Lahadi su ce duk time sai an biya 10,000 ko 15,000, su riƙa tattarawa suna salari. Ya ce ya halatta a ban magana a haka. Me yasa? Sai ya ce to in har ka ce kar a bar magana a haka, to ai waɗancan ashabun ra'ayi da al'imamin Zaharawi da suka ce haramun ne malamin allo, malamin Ƙur'ani, malamin Islamiyya, malamin karantar da littattafai na addini ya karɓi kotaro akan wannan. Ya ce to ai hujjojinsu ga su kamar haka. Wa amma mahtujja bikil mukhalif, amma kaga abin da al'imamin Zaharawi ya hujja da shi min al-qiyasi ala salati was siyam. Kun san ai hujja ta farko kenan, sun yi kiyasin karantar da Alqur'ani da sallah da azumi in ba ku manta ba. Sai ya ce fa fasadu, wannan kiyasin bai daidaita kan mizanin shari'a ba. Kiyasun ne ma alfariq. In an ce kiyasun ma alfariq, shine kiyasin da abin da ake kiyastawa daban da abin da ake kwatanta shi. Ɗaliban ilimi masu karanta usulul fiqh, kun gane ko, alqawaidul fiqhiyya, za su san ka'idojin yin kiyasi. Dole sai an sami daidaituwan illa, an gane ko? To sallah daban, sannan karantar da Qur'ani daban. Da aka kiyasun ne ma'al fariq. Sannan kuma wannan kiyasin an yi shi alhalin ga nassi, kiyasin ya ci karo da nassi. Kaga kiyasun ma'an nassu kenan. Sukan ce la qiyasa ma'aujudin nas, idza jaa an-nassu batala al-qiyas. In ga nassi, duk wani qiyasi zai lalace. Ku je ku karanta littafin al-Muwafaqat na al-Imam Shatibi, ko littafin Irshadul Fuhul na usulul fiqh na al-Imam Shawkani, an gane ko? Ko littafin Ihkamul Ahkam na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi. Duk littafin usulul fiqh ne. Da haka wannan kiyasin bai daidaita kan mizanin shari'a ba, li'annahu fi muqabalatin nas. Yace domin wannan kiyasin ya ci karo da nas, nassin da muka baro baya, inna ahqqa ma yu'khadhu alayhi al-ajra shine mai kitabul lahi, an gane ko? Sai ya ce summa inna bainakuma furqanan, sannan ai tsakanin sallah da karantar da Qur'ani akwai bambanci. Wa huwa anna salata was siyama, shine kace da sallah da azumi ibadatun mukhtasatun bil fa'il. Kaga in kai sallah, in kai azumi, wata ibada ce kasira, ibada ce lazima, an gane, kai kadai ta shafa, ba ibada ce muta'addiya ba. Wa ta'limul Qur'ani, karantar da Qur'ani kuwa, ibadatun muta'addiyatun li ghairil muallim, wata ibada ce wadda Ba kai mai karantarwan ne kadai za ka amfana da karantarwan ba, a'a, wanda kake karantarwan yana amfana. Fatajuzul ujratu ala muhawalati naqala, da haka ya halatta a biya mai karantar da Qur'ani, ka ta'alimi kitabatul Qur'an, kaman dai mutum ya zo zai karantar da rubuta Qur'ani, zai koya maka rubutu ka biya shi. Sai ya ce wa huwa an takuna al-ayatu fi man ta'ayyana alayhi. Wa amma al-jawab an al-aya, ina ayan nan wala tashtaru bi ayati thamanan qalila da Zaharawi da ashabul ra'ayi suka yi hujja da ita. Sai ya ce to wannan aya fal muradu biha banu Isra'ila. Gaskiya ana maganin banu Isra'ila ne da suke juya gaskiya in an ba su kuɗi, ba su faɗin gaskiya. Ba ana maganin malaman addini da malaman makarantun islamiyu masu karɓan kuɗin Laraba ba. Wa shar'u man kana qablana hal huwa shar'un lana? To shari'an waɗanda suka gabace mu za mu iya amfani da shi a matsayin shari'an mu? Sai ya ce fihi khilafun, akwai saɓani kan wannan. Akwai abin da ake kira masadirut tashri', akwai al-muttafaqu ala istidlal biha, akwai al-mukhtalafu fi istidlal biha. Akwai abin da su ne a nan ake tsatso shari'a, manhajut talaqqi. Kun ga Alqur'ani an yi ittifaqi ana hujja da shi, hadisi an yi ittifaqi ana hujja da ingantattun hadisai, sai kuma ijma'in malamai an yi ittifaqi ana hujja da ijma'i, sai kiyasi ingantacce an yi ittifaqi ana hujja da waɗannan abubuwa guda huɗu. Su ake kira masadirut tashri' al-muttafaq, da an yi ittifaqi ala istidlal biha, ana hujja da su. To akwai kuma masadirut tashri' inda ake tsotso shari'a amma ba a yi ittifaqi ana hujja da su ba, irin su masalikul mursala, irin su shar'u man kana qablana, irin su al-istishadu, irin su al'adatu, al'urfu. An gane ko? Waɗannan ba a yi ittifaqi ba wajen malamai. To Allah mun fahimci wannan a taƙaice kware jama'a. Nan wurin al-Imam al-Qurtubi bai ƙyale karatun nan ba sai da ya bi hujjojin Zaharawi da ashabul ra'ayi gaba gaba, ya tabbatar da ba su da hujja. Ya ce dukkan hadisan da aka kawo ɗin nan ɗazu, ya ce a duk da'ifan hadisai ne, ba su inganta ba. A ƙarshe ya tuƙe da cewa ya halatta, ya halatta in ka karantar da Alƙur'ani a biya ka. An gane ko? Ka karantar a biya ka. Ya ce domin in ba a yi haka ba, ai malaman Ƙur'anin da malaman karantar da addinin suna da iyali, suna da 'ya'ya, suna da ɗawainiya. To in ba ku biyan su, duk kun tafi kasuwa, su kuma suna makarantun anguwanni suna karantar da 'ya'yanku. To sai ga matansu sun fita sun yi yaji. Ko kaga ba ta za ta auri Ustaz saboda za ta je can ta lalace da yunwa. Tunda lokacin da yake karantarwa, ku kuma kuna kasuwa. Ina fatan mun gane. A ƙarshe sai a rasa mai karantar da Ƙur'ani. In ba a biya za a rasa wanda zai karanta, domin duk wanda talauci ta isa shi zai tafi abin shi. Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka bashi khalifanci, shagargari kawai sai aka yi shiri zai tafi kasuwa. Sai aka ce, ah, kana khalifan musulmi ba za ka tsaya kai ma musulmi ɗawainiya ba? Sai ce to iyalan na ba su mutu da yunwa? Albashin da kuka samu ai bai isa ni ba. Sai aka ba shi haƙuri aka ce dawo. Nan da nan stakeholders suka je suka yi meeting, aka mashi ƙarin albashi, aka ba shi abin da zai ke isan shi. Da aka ba shi wadataccen albashi, sai ce to wannan kam sai in zauna in ta karantarwa, ina halifanci, ina aikin addini. An gane? Da haka mu zama muna da fiƙihu. Limamanmu da suke mana sallah, wallahi sai mun riƙa yi muna duba su. Allah, kar ku bar liman da tsohuwar riga ya ta fama. Magana ce kenan ta gaskiya fa. Kar a ƙyale mai kiran sallah ya ta wahala, ko ba a sa mashi albashi ba, ba a ka ba. Liman ya halatta a sa mashi albashi, amma mai kiran sallah ba a sa mashi albashi, sai dai ana kyauta mashi. An gane ko? Duk wani mai ɗawainiya a masallaci, wallahi a riƙa duba shi. Mun gane ko? Masu karantarwa irin tsakanin magriba da isha ɗin nan, musamman ɗan dattawanmu, ma galibi matasanmu da suka taso irin 'yan ire-iren mu haka, za ga ana haɗawa da ustazancin ne da kasuwanci da business da kwangila da wane da wane ne. Sai ga galibin 'yan matasan malaman nan, za ga su ma a karan kansu masu kuɗi ne.
Saboda suna boko kuma suna me? Suna kasuwanci, su boko, su addini. In ka kai dan boko ne, su ma 'yan boko. Bokon da karanta su ma sun karanta, sun karanta shi in advanced level. Galibin matasa sa'o'i sa'o'in mu a garuruwa za ga suna karatu na addini kuma suna na me? Suna na boko. Sai ga yana aikin gwamnati, darakta ne shi a wata ma'aikata, a gefe guda ko malami ne a masallaci. Sannan albarkan malantar nan kuma sai ya tura kasuwa, yana juya miliyan 4, miliyan 5, ka baka ta zama 10. To sai ga motar hawa ba ta mashi wahala, gidan kwana bai masa wahala, rigan sawa bai masa wahala, abinci mai kyau bai masa wahala. Amma wallahi dattawanmu, in ba mu ji tsoron Allah mun riƙa taimakon su ba, to tsakani ga Allah ba mu da fiƙo. Sai an riƙa duba malaman addini wanda aka ga cewa na cikin yana da rauni, to a riƙa taimaka mishi. Da Allah mun fahimci wannan da kyau, saboda sun tsaya sun tsare kansu, karantar da addini suke. Duk lokacin da aka yi rasuwa za a buga musu waya, ko me suke su bari su zo su yi ta abin nan. Yanzu kun ka lura, galibin matasa in ka gina masallaci, wai tan kaga wani alaran ma ka kira ka ce ka bashi limanci, wannan ceremonial imam zai zama maka ba. Allah liman ne naje kana yi ka. Magana ta gaskiya kenan. Galibi a garuruwan mu na ai duk mu limamai ne na hamsa salawati. Amma magana ta gaskiya, sai ai kwana 2, kwana 3 ma ba a ganka a masallacin ba. Galibi in kai dan kira dan wani saurayi ka bashi limanci, to ko na juma'a ne wallahi sai ya sati 3 bai juma'a ba, yana can Kano saman buhun garo rogo malam wajen neman kuɗi. To zai tsaya ne kawai. Amma ku riƙa lura da dattawanmu, liman nan in ka bashi limanci kullum yana nan, za ga su suke da punctuality a limanci. In kana son tsayayyen liman, samu wani dattijo, to in ka bai za a ga bai misin sallah. Amma galibin matasa a yau suna almajiranci ne kuma suna neman kuɗi, suna almajiranci suna neman kuɗi. To lokacin sallar yana can, yana Kano, yana Lagos, ya tafi wajen business ɗin shi, a can zai sallar shi. To kaga anan sai ga na'iban shi suke ta yin sallar shi, kuma yana wajen neman kuɗin shi, yana wajen harkokin shi. To su waɗannan da suka tsare kansu su zo su ba da asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, to ya kamata al'umma suna duba su, kuma wannan ba laifi ba ne. Haka malaman islamiyya, an gane, yakka tana karatu a wata makaranta, ka je ka samu riga kyakkyawa ka ba malamin, bal ka kawo kuɗi mai yawa ka bashi. In ka nemo kwangila ka bashi, in ka ji wani business ka haɗa shi da shi, in ka samu wata katuwar gona ka bashi, ka taimake shi da taki ai ta noma. Allah ta'ala ya taimake mu. Ba musulmi muna addu'a Allah ta'ala ya saka duk wani wanda ya ba da gudunmawa a asusun marayu da alkhairi. Kwamitin marayu, Allah ta'ala ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Allah ta'ala kai ya gashishe ku kan wannan aiki da kuke. Allah ya saka muku da alkhairi. Babu shakka yana cikin manya-manyan ayyuka a yau, ka taimaka ma maraya. Wannan asusu an riga an buɗe shi, kullum ai ta taimaka ma maraya har sanda za a rufe tafsir. Muna fatan Allah ta'ala ya sa dukkan marayun mu albarka, ya sa ma 'yan kasuwan mu albarka. Kasuwannin wannan gari Allah ya sa masa albarka, 'yan kasuwan wannan gari Allah ya sa musu albarka, ma'aikata Allah ya sa musu albarka, masu sana'o'in hannu Allah ya sa musu albarka. Duk wani wanda yake sa da wata sana'a ta samun taro sisi, Allah ka sa mu sana'arsa albarka, Allah ka sa sana'arsa albarka. Ya Allah ta'ala ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka raba mu da azaban wuta, Allah ka raba mu da azaban kabari, Allah ka shirya mana ƴaƴanmu, Allah ka zaunar da mu lafiya da iyalanmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka amfanar da mu da ilimin da ka ba mu, Allah ka ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ka ƙara mana ilimi mai amfani.